Assalamu alaikum. Littafin Zafin Kishi kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya na ƙara lumshe eyes ɗin shi, shi wallahi har ya manta da ita, duk a tunanin shi bata cikin garin Kaduna, don tun haɗuwarsu ta ƙarshe da suka yi faɗa akan maganar dole sai ya aure ta, shi kuma ya ce a'a, ba zai iya auren ta ba. To shine sanadin rabuwarsu, sai fa yau da take neman tayar mai da hankali. Cikin azama ya shiga motar shi ya bata wuta yana mai barin cikin layin. A ƙofar gidan su Habiba ya fakin, wani ƙaramin masallaci ya gani kusa da gidan. A nan ya samu ya yi alwala ya gabatar da sallar la'asar kafin ya ƙarasa ƙofar gidan. Wani yaro ya aika a kira ta, yaron dawowa ya ce wai ina ji ta ce in ji waye. Ka ce in je ASP Habib ne, cewar Habib yana ƙara tsayawa jikin wata bishiya. Ba ɓata lokaci Habiba suka fito tare da yaron da ya aika. ₦50 ya ba yaron kafin ya dubi inda Habiba ta yi tsaye. Baki iya sallama ne ba? Da sauri ta ce assalamu alaikum. Ina yini? Tana jan gefen hijab ɗinta. A gajarce ya amsa yana cewa malam baya nan ne? Cikin yin ƙasa da kai ta ce ya fita tun ɗazu, amma na san yanzu zai dawo dan zai fita da kayan miya, cewar Habiba. Oke kawai ya ce yana faman latsewar shi. Wani saƙo ne ya ga Isan ta ƙara turo mai, bai duba ba kawai ya ƙyale ta. Dukansu shiru suka yi na wasu 'yan daƙiƙu kafin a hankali ta ce zan shiga gida, aiki na nake yi wa Innajo, don ji ta yi kafafunta sun fara yin sanyi saboda tsayuwar da ta sha. Bai tanka ta ba sai ma kiran waya da ya shiga faman yi. Daga bayan su malam yayi sallama, dukan suka amsa suna juyawa. Habib kashe wayar yayi yana amsa ledar da take a hannun malam har za ta shige cikin gidan. Malam ya ce an shi Habiba kai ciki kafin na shigo. Cikin ladabi ta duka ta amsa kafin ta wuce cikin gidan. Mayar da hankalin shi yayi ga Habib bayan sun ƙarasa gaisawa ya ce Habibu, dama ina son ganin ka akan wani taimako da zaka yi man, cewar malam yana yin ƙasa da kanshi. Cikin jimami Habib ya ce to malam, ina jin ka, insha Allah zan taimaka maka da iya abin da Allah ya hore min, da shi har ga Allah yana da tausayi. Akan maganar Habiba ne, dan Allah na ce ko zaka taimaka na baka aurenta dan ta huta da wannan ukubar ta mai ɗaki na. Yana zubar da ƙwalla. Da sauri Habib ya ɗago da kanshi yana kallon tsohon, amma ganin yadda babba da shi amma hawaye yake zuba ta idon shi sai ya ji jikin shi duk yayi sanyi. A hankali ya motsa labban shi ya fara da cewa cikin sanyin jiki ya ce baba, amma ka san. Cikin sauri malam ya dakatar da shi ta hanyar cewa ka yi haƙuri Habibu, na san abin da zaka faɗa min dai na jiyo shi a gurin mutane, na san ba zai wuce matsalar matarka ba. To ka saka a ranka insha Allah ba abin da zai faru sai abin da Allah ne ya kaddara. Ko da can da baka ƙara aure ba Allah ne bai kaddara ba. Don haka abin da nake so ka kwantar da hankalinka sannan ka dage da addu'a Allah ya kare mu daga dukkanin fitina. Cewar malam yana goge ƙwallon da take sulaluwa daga fuskar shi. Cikin yin ƙasa da murya Habib ya ce ka bani lokaci zan je da na sanar da mahaifiyata, za mu tattauna da ita insha Allah zan yi ma bayanin duk yadda muka yi da ita. To madalla Habibu, Allah ya jishe mu alkhairi. Daga haka suka yi sallama ya nufi gidan. Malam yana shiga ya tarar da Habiba tana jan ruwa a rijiyar tsakar gidan. Bai ce komai ba ganin ina ja a gurin sai kawai ya shige ɗakin shi. Ita ma Habiba bata ce komai ba ta ci gaba da jan ruwanta. Duk da ta san malam baya son irin wannan ayyukan wahalar da Innaji take saka ta, shi ma dan ba yadda zai yi ne ta fi shi iya masifa. Zulaihat ko tun bayan fitar su masallaci ta ɗauko wayarta bayan gidan ta nufa inda ta bar aikin ta Nafisa a kicin. Cikin ƙasa da murya kamar mai yin raɗa na ji tana cewa Malam, ni fa ka san damuwata, ka bar maganar kuɗi ko nawa ne zan biya. Ni dai burina kada wacce ta shigo min gidan miji, don wallahi na tsani kishiya a rayuwata. Gwamma a ce mutuwa ce ne da in buɗe ido na in ga Habib da wata mace bayan ni. Tana rufe hannuwanta alamar ranta ya ɓaci. Ban ji me haka ce ba a ɗayan ɓangaren na ji dai ta amsa da to ba damuwa, zuwa gobe ka ƙarasa aikin sai ka ba yaron ka tunda ya san gidan ya kawo min. Idan ya zo ƙofar gidan sai ya yi min text. Da na gani zan fito. Tana waige-waige kamar mara gaskiya. A karon ƙarshe ta ƙara cewa to ai na san in dai akwai irin ku to ba zan yi kuka ba. Na gode sai ka ji ni. Tana katse kiran. Tana karyo kwanar za ta sada ta da hanyar falon ta ga mai gadi ya buɗe gate. Tsayawa ta yi don ganin motar mai gidan nata tana shigowa. A zuciya ta ce Allah ka sa Nafisa ta yi wasu ayyukan. Shi ko Habib cikin mutuwar jiki da fargaba ya fito daga motar. Wayoyin shi kawai ya ɗauka ya rufe motar. Gadon ya doso ta a wannan yanayin ta ji gabanta ya buga da ƙarfi. Hakan ya saka ta nufo shi tana tambayar lafiya Habibi na? Duk na ganka wani iri, ina yaran ne? Tana ƙoƙarin kamo hannun shi. Dan lumshe idon shi kafin ya fitar da iska mai zafi, dan shi fa har ga Allah zuciyar shi da kwakwalwar shi sun cunkushe da yawa. A'a notin karki damu ba komai na gaji ne.
Gashi an kusa kiran sallah, yanzu ki saka direba ya ɗauko su Khadija daga gidan mama. Ni ina ɗan buƙatar na huta ne. Daidai sun shigo falon. Da to ta amsa tana raka shi ɗakin. Da to ta amsa tana raka shi ɗakin, sai da ta tabbatar ya shiga toilet kafin ta fito. Wurin direba ta je ta sanar da shi kafin ta koma kicin tana ci gaba da aiki. Tunda ya shige toilet ya kasa yin alwala sai aikin tunani. Da ƙyar ya daure yayi kafin ya fito. A nan ya shimfiɗa firamare ya tayar da sallah. Har ya idar Zulaiha bata ƙara shigowa ba, don haka ya jingina jikin bangon yana yin tunanin anya zai iya amsa buƙatar malam, dan ya fahimci Habiba yarinya ce sosai. Idan har ya kawo ta gidan nan, to ba makawa wata ran sai dai ya ɗauki gawarta, dan ya san zafin kishin Zulaihat akan shi. Komai yana iya faruwa. Idan ta ga ya auro yarinya, duk da ya san Ihsan ita kaɗai ce za ta iya gogawa da Zulaihat, amma ba zai iya auren Ihsan ba. Yana wannan tunanin ta shigo ba tare da ya sani ba. Kayan abincin da ta shigo da su ta aje kafin ta tsugunna a gaban. Yana wannan tunanin ta shigo ba tare da ya sani ba. Kayan abincin da ta shigo da su ta aje kafin ta tsugunna a gaban shi. Cikin damuwa ta kamo hannun shi tana cewa, "Ni na san akwai abin da yake damun ka, amma baka son sanar min saboda bani da matsayi a gurinka ko?" Bai ce komai ba sai girgiza mata kai alamar ba haka ne ba. Ita ma bata tanka ba sai fita ta daga ɗakin ta nufi nata. A zuciya tana cewa, "Na san maganar ƙarin aure ne, tunda malam ya sanar da ni, to duk hanyar da zan bi don ganin auren nan bai faru ba to sai na bi." Shi ko Habib bin ta yi da kallo har ta fice kafin ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Ba zan iya sanar da ke ba mama. Mama kaɗai ce zan sanar dan ganin idan zan samu mafita." Yana haka aka yi kiran sallar isha'i ya gabatar da ita. Ko abincin da ta aje mai bai bi ta kanshi ba, yayi shirin bacci ya kwanta yana duba message da Ihsan ta turo mai da shi tun ɗazu. Bayan ya gama karantawa ya shiru yana tunanin irin gargaɗin da take yi mai akan maganar aurenta. Abin mamaki a nan shine ita ma Ihsan a ina ta san yana shirin ƙara aure, kamar wadda take ganin abin da yake yi. Yana wannan tunanin har ƙarfe 10 ta wuce bai sani ba. Ganin da gaske Zulaiha ba za ta shigo ba, shi ma ya kwanciyar shi ya ƙyale ta. Zulaihat ko haushi ne yasa tunda ta tabbatar yaranta sun ci abinci ta raka su ɗakin su. Bayan sun yi addu'ar kwanciyar bacci, ita ma ta shige ɗakin ta. Ta daɗe tana waya da wata friend ɗinta akan matsalar kafin daga bisani suka yi sallama, kafin ta buga tagumi tana tunanin yadda za ta ɓullo wa wannan al'amari. Har ƙarfe 1 saura tana aikin tunani sai da ta fara gyangyaɗi sannan ta kwanta, zuciyarta cike da tunani. Washe gari ma haka suka dinga kasancewa. Tunda ya dawo daga sallah asuba ya kwance shi, ita ko Zulaiha shirya yara suka yi da kayan break ita da Nafisa. Sai da ta ga direba ya tafi da su ta Hafiz kafin ta nufi wanka. Cikin doguwar riga atamfa ta shirya green colour mai ratsin red a jikinta. Kwalliya ta yi sosai kafin ta feshe jikinta da turare, ta ɗora ɗaurin ɗan kwalin da ya yi das a kanta. Kallon kanta ta ƙara yi a jikin mirror. Gaskiya ita kanta ta san ta yi masifar kyau, don haka kayan abincin ta jera saman dining table kafin ta nufi ɗakin shi. A hankali ta murɗe ƙofar ɗakin, jin ta a buɗe yasa ta kutsa kanta ciki da sallama ɗauke a bakinta. Shiru ta ji ɗakin sai ƙaran fanka da ke shillawa. Bakin gadon ta nufa, ganin baya kan gadon yasa ta nufi hanyar toilet. Za ta buɗe ƙofar sai ta ji ƙarar ruwa, alamar wanka yake yi. Komawa ta fara gyara gadon da goge-goge. Kamar daga sama ta fara jin vibration ɗin waya a ƙasan filo. Hannu ta saka ta lalubo ta kan screen ɗin take kallo dan ganin sunan mai kiran. Ware idonta ta ƙara yi ganin an rubuta Ihsan da manyan baƙi. To ita dai ta san kaf familin su Habib babu mai wannan sunan. To idan ko haka ne kenan budurwar shi ce. Tana wannan tunanin har wayar ta katse. Bata sani ba, cikin sauri ta fara duba number. Ta yi sa'a kuwa wayar ba security a kanta. Wani biro ta hango saman mirror, da sauri ta ɗauko shi. Gani ne ta ɗaga cinyarta a jiki ta yi kwafin namba kafin ta ɗora wayar kan side drawer tana ci gaba da aikinta, amma fuskarta ta sauya alamun abin ya taɓa zuciyarta. Jin motsi a bayanta ya sa ta tabbatar ya fito, ba tare da ta gobe ta ce, "Ana kiran wayanka." Da sauri ya goge kan shi da ƙaramin tawul kafin ya nufi inda wayar take. Ɗauka yana duba, ganin sunan Ihsan ya sa ya ji jikin shi yayi sanyi. Kallon inda take aiki yayi, ganin ba ta kallo shi ba yayi tunanin da ta ji ringing ɗin bata duba ba, don haka shi ma yayi fuska. Tana gama aikin ta ta nufi jikin wardrobe tana ciro mai kayan da zai saka. Sai da ta tabbatar ta gama gyaran komai kafin cikin sanyin jiki ta ce, "Idan ka ƙarasa shiryawa, abincinka yana dining." Bata jira amsar shi ba ta nufi hanyar fita tana murguɗa ƙugu. Shi ko kaman wani soko haka ya bi ta da kallo. Tana fita ya sauke ajiyan zuciya yana danna kiran Ihsan. Tana fara ringing ta ɗaga. Shi ko cikin masifa ya fara cewa, "Ihsan, are you a mad? Kin san me kike shirin jawo min ne? Yau fa weekend ne amma kike kira na a irin wannan lokacin." Ihsan ta kawo wuya gurin kulewa. Aiko cikin jin haushi da masifa ta ce, "Na san abin da zan janyo maka mana. Kana gudun masifar matarka ko saboda ta mallake ka sai abin da ta ce maka ko? To ka gaya mata na ce wallahi sai na yi maganin zafin kishinta. Sai ka ce dan ita kaɗai aka halicce ka."
Jin za ta ƙara ɓata mai rai yasa ya katse kiran yana jan dogon tsaki. Shirya ya fita don yin breakfast. Ita ko Ihsan a lokacin tana cikin friend ɗinta, tana jin ya katse call ɗin, ta ɗauko wani uban ashar ta ɗora tana cewa, "Lallai Habib, ni zaka katse ma kira saboda ka san ka gama da ni ko? To zan nuna maka ta sanadinka na fara harkar bariki. Wallahi sai ka yi da na sanin sani na da kai da matsiyaciyar matarka." Ɗaya daga cikin ƙawayenta mai suna Hanat ta kalle ta tana ajiye wayar hannunta ta ce, "Wallahi Ihsan, ni kin bani mamaki. Yanzu a ce yanzu ai an daina yayin faɗa."